Ya fara da hadisin farko, hadisin niyya, wanda al'imamu Abdurrahman ibn Mahad ibn Mahadi yake cewa na so a ce duk mutumin da zai fara rubuta littafi a duniya to ya fara da wannan hadisin, domin ya nuna cewa duk aikin da kai in baka sa tsarkin niyya ba, Allah ba zai taimaki aikin ba. Wannan hadisin an karɓo shi daga Umaru dan Khattabi, Allah ya ƙara mishi yarda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah ya ce, innamal a'malu bin niyyati, lallai dai ayyuka da niyoyinsu suke tafe. Ina ma'anar wannan maganar? Idan kin tashi yin abu dan Allah, niyyarki da kika yi ta dan Allah, sai Allah ya baki lada. Idan abin da ake yi dan Allah ne sai kika yi ba dan Allah ba, sai Allah ya hana ki lada. Ranar alkiyama sai tattara masu irin wannan aikin sai ya ce, to ni ina da lada ne ga wanda ya abu dan Allah, ga wanda ya ba dan Allah ba ko sai ya tafi wurin wanda ya domin shi ya biya shi. To wannan rana rana ce ta ainihin haɗari ƙwarai da gaske. Saboda haka duk abin da zaki, ki sa tsarkin zuciya, ki sa tsarkin niyya, sai ki ga Allah ya albarkaci abu. Sai ke cewa faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda hijirar shi ta kasance ya tafi ne zuwa ga Allah, ya tafi ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to lallai hijirar tashi ta tabbata ga Allah kuma ga manzon shi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya niyya. Wa man kanat hijratuhu li duniya, wanda ko hijirar shi ta kasance saboda duniya ne, yusibuha, dan ya samu duniya, aw imra'atin yankihuha, ko dan ya auri wata mace, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, to hijirar shi tana nan zuwa ga abin da ya hijirar zuwa gare shi. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. Wannan hadisi malamai nau'i biyu suna amfani da shi a cikin littattafansu. Nau'in farko na malamai su ne malaman tauhidi da tazkiya, su ne malaman da ke wa'azi akan abautawa Allah, kar abautawa kowa bayan shi. Malaman da suke cewa duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Su in suka kawo wannan hadisin suna nufin duk abin da za ka yi ka kyautata niyyarka ta zama saboda Allah. Nau'i na biyu na malamai da ke kawo wannan hadisi a cikin littafinsu su ne malaman fiƙihu. Su ku suna kawo shi ne don su nuna cewa niyya ana amfani da ita wajen bambance ibada. Misali, sallah azhar raka'a huɗu ce, sallar la'asar ma raka'a huɗu ce. A sirrance ake karatun sallah azhar, la'asar ma a sirrance ake yi. Duk abin da sallah azhar take da shi, shi sallar la'asar take da shi. To kenan me bambanci tsakanin sallah azhar da la'asar? Niyya. To malaman fiqhun suka kawo wannan hadisin suna nufin bambance tsakanin ibadoji. Don haka sadda Imamul Bukhari zai kawo wannan hadisi a babin alwala, sai sake maimaita shi a babin wanka, sai sake maimaita shi a babin abin nan, misali sallar juma'a. Me yake nufi? Idan za ka yi alwala sai ka yi niyya. In ba ka yi niyya ba, alwalar da kai ta zama kwaskwarima, ta zama wanke jiki kawai. Idan ka zo wankan janaba, in ba ka yi niyya ba, ba zai bambantu daga wankan jin daɗi ba. Idan kika zo wankan haila, ba zai bambantu daga wankan janaba ba sai in kin yi niyya. Don haka niyya ana amfani da ita a wurin malaman fiqh wajen bambance ibada. Niyya a wurin malaman tauhidi su kuma a nuna cewa duk abin da za ka yi, ka yi niyya cewa Allah ya baka lada. An yabe ka ko an zage ka, ba za ka damu ba. Ka samu ainihin buƙatar da kake buƙata a wurin mutane, sun bi ko kuwa sun ƙaryata, ba za ka damu ba, saboda niyyarka saboda Allah ce. To alaƙar wannan hadisi da wannan karatun da muke shine, kar ku manta muna magana akan tauhidi ne, kar ku manta muna magana akan aƙida ne. Kenan wanda duk zai yi wani abu ga Allah, to ya tabbatar da cewa bayan ya yi ƙoƙarin kyautata abin daidai, to ya ƙoƙarin fita daga siffofi guda uku waɗanda suke rugurguza aiki. Siffar farko ita ce shirka. Cewa wannan abin da kake yi, yadda kake yi wa Allah haka kake zuwa kake wa wani wanda ba Allah ba, to kar kai haka, ya zama Allah kaɗai kake wa. To in kuma Allah kaɗai ɗin kake wa, kada kana cikin yi sai ya zama in ƙira'a ce kana ɗaukaka murya, kana gyara murya don mutane su ji su ce ka iya. To an samu sum'a kenan, kana so a ji. Riya, sallah ce in kai kaɗai za ka yi, za ka yi faca-faca, amma a gaban mutane ne za ka tsaya ka yi ta kyakkyawa. Kenan kana yi ne don mutane su gani. Dukkan mutumin da ya bari ɗayan waɗannan siffofi suka shiga cikin aikin shi, to aiki ya lalace. Da riya da shirka Duk abu ɗaya ne, sai dai ana cewa riya shirka ne ƙarama saboda an gwada ta da babbar shirka, amma da riya da shirka ɗin duk abu ɗaya ne, shirka ce. Kenan duk abin da za mu yi dan Allah, abin da kai dan Allah shine Allah maɗaukakin sarki yake baka lada, kuma shine Allah yake sawa albarka ya bashi a duniyan nan. To dai kun ji dalilin faɗin wannan hadisi kamar yadda malamai suka bayyana. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya dawo ainihin Madina, sai aka rinka samun matsala. Mutanen Madina suna da alheri, su baka gida, su baka jali, su kawo mata su baka, su kawo gona su baka, a kai ka kasuwa a baka rumfa, a kawo jali a baka. Da ka ce wash, sai mutum kaza sai su taso kanka, me ya dame ka? Wannan irin hidimar sai ta sa aka samu 'yan duniya sai suka shiga musulunci ba dan Allah ba, dan in sun zo Madina za su samu mace, za su samu gida, ga gona, ga jali. Wannan sai zan ba dan Allah suke ba. To sai abin ya fara yawa. Wani kuma yana da budurwa ne ya fara neman ta, sai ita ta musulunta, sai ga in fa bai musulunta ba to in ta tafi Madina shi kam yayi asararta, sai ya taho Madina ba dan Allah ba sai dan ita. Shine Umar ya ce sai manzon Allah ya hau kan mimbari ranar Juma'a ya wa'azi ya faɗi wannan hadisi cewa wanda duk ya hijira dan ya samu duniya ko dan ya auri wata mace, to in ya samu macen ya aura ko ya yi wannan hijira dan duniya ya samu duniyar, to iya rabon shi kenan, a lahira ba shi da rabo. Wanda ko yi hijira saboda Allah ya tafi wurin Allah, ya yi hijira zuwa ga manzon Allah ya tafi Madina, wannan mutumi ko da a hanya ya mutu bai kai Madina ba, Allah ya tabbatar mishi da ladan shi.